To, za mu taɓo kaɗan daga cikin abubuwan da suka fi damun mutane a yau na ɓangaren cututtuka, wanda su ne kuma ya kamata a ce mu zage dantse wajen yin bayani cikakku wajen samun mutane mafita akan wannan ɓangare na wa'annan munanan cututtuka da har suna kai ga zuwa halaka ko nakasa ɗan adam ga lakar jikin shi baki ɗaya, ko kuma ma yana iya rasa ran shi baki ɗaya. Cututtuka da magungunansu. Idan muka ɗauki ɓangaren cututtuka, akwai cututtuka a yau wanda suka fi damun mutane kai tsaye. Zaka ji an ce mutum yana da hawan jini. Ka ɗauki kalmar hawan jini, za ka samu ana samun matsaloli sosai a ɓangaren kanta ita cutar da kuma yanayin karantar me ma hawan jini ɗin. To, za mu zo mu yi bayani a kan shi, sannan kuma mu san mu ba da mafita yadda ya kamata a ce an nemi magunguna a kansa. Kuma hawan jinin kala-kala ne, duk da cewa malamai suna fayyacewa akwai na gado, akwai kuma na wanda ɗabi'a, wanda ba ɗabi'i ɗin shine na gado, akwai kuma wanda zai zo ya kama ka a matsayin cuta kai tsaye, ba ma gadon shi kai ba. To, dukkan su magungunan su sun so su ɗan sha bamban wani lokuta, duk da akwai mai wuyan magani, akwai kuma mai sauƙin magani a cikin su. Kuma cuta ce wanda yake halaka ɗan adam kai tsaye, kuma insha Allah ta'ala za mu zo mu yi bayani a kansu. Na biyu, akwai su cuta da ake cewa diabetes a turance, da Hausa muna ce mata cutar siga. To, ita wannan cuta ita ma cuta ce mai karya lakar jikin ɗan adam. Insha Allah ta'ala za mu zo mu yi bayani a kansu. Akwai cuta kamar shanyewar ɓangaren jiki, ita ma cuta ce mummuna wanda a yau a zamanin nan za ka samu masu ƙarancin shekaru ma suna samun irin wannan matsalolin cututtuka kamar haka. Akwai cututtuka da bata ƙyale manya ba balle yara, wanda ta addabi kowa da kowa. Duk asibitin da kai zaka samu mutane a kai, ana samun matsaloli, muna samun yawan kiraye-kiraye da sauransu. Za a ta baku shawarwari, a sha ruwa, a yi kaza, a yi wane ne, kamar abin da shafi cutar koda. Wannan cuta ta addabi al'umma, kuma wajibi ne a ci gaba a ƙarfafa a faɗaɗa bincike a kanta domin a samu asali mawashin me yake kawo ta, me haƙiƙanin abin da binciken baya da kuma bincike a yanzu wanda yake kawo ta. Duk da alhamdulillahi muna iya ƙoƙarin mu kan binciko irin wannan matsaloli, kuma za mu fayyace wa al'umma. Akwai hanta, cutar hanta, ita ma tana damun mutane, hepatitis tana damun mutane sosai a wannan lokaci. A ce ta kumbura, a ce ta riɓe, kaga mutum yana tari, yana kaki, yana amo jini. To, duk dai wannan wani ɓangare ne wanda ya kamata a ce mun yi maganganu a kansu domin mutane su samu waraka. Akwai cututtuka da ake ganin ba a ma warkewa a kansu, irin su sikila, cuta ce mai wuyar sha'ani. In ta kama ɗan adam za a ce cuta ce a ɓangaren jini, ba a warkewa da sauran. Duk za mu zo mu maganganu a kansu kuma da tsarin magungunan da ya kamata a ɗora mutum a kai, kuma insha Allah ta'ala za a samu sauƙi kuma za a samu waraka. Akwai abin da shafi cutar ita kanta zuciya ɗin, akwai abin da ya ƙunshi kumburi na jiki ko abin da ya shafi kumburi irin na sanyi da sauransu. Akwai ƙaiƙayi wanda sanyi ne ke kawo shi, shi ma na ƙaiƙayin jiki. Akwai sanyin mara, abin da suke ce infection a turance, shi ma yana damun al'umma yau a halin da muke ciki a yanzu. Akwai sanyin ƙashi wanda shi karan kanshi cuta ce ita ma mai zaman kanta, wanda rashin gano ta ya sa ka je a yi ta gashi, a yi ta kaza, a yi ta kaza, in ba ka samu bakin zaren ba, samun magungunan shi akwai wahala. Sannan akwai cuta wanda kuma wasu halittu ne suke kawo su, kamar yanayi irin na sauro da sauransu, malaria kenan yana kawo su. Akwai kuma cuta da shaye-shaye ko cin abincinmu yake kawo mana shi, irin su typhoid da sauransu, wanda duk cututtuka ne wanda wasu lokaci na da alaka da juna ko wata na tada wata. Duk za mu zo mu maganganu insha Allah ta'ala a kansu. Akwai abin da shafi fata wanda Turawa suke cewa skin disease. To, duka wa'annan akwai tsarin da muke bi muke tabbatar wace irin cuta ce, yaushe ta fara. Za mu tura ka inda ma za a kankare fatar ko wani abu, ka je kai test a kai, sannan kuma mu zo mu dora ka akan magungunan suka kamata. Akwai daji a Hausance wanda a Turanci ake ce mishi kansa, wanda shi ma a yau yana addaban al'umma sosai, kuma rashin gano kanshi akwai matsaloli. Yana feso da kuraje, yana kama zuciya a ce agalawa, yana kama ina da ina, yana fitowa musamman a mashayarwa ta mata, mama da sauransu, duk yana kama har a yanke da sauransu. To, duka wa'annan muna da iya ƙoƙarin bincike a kansu, kuma za mu zo mu fayyace su ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah. Akwai gyambon ciki wanda Turawa suke ce ma ulcer, wanda shi ma a ya addaba al'umma. Kusan duk kayan ciye-ciyenmu ne kuma ke jawo mana shi mafi yawa, da kuma ɗan wani sakaci na lokutan abinci. Duk za mu zo mu yi maganganu a kansu da kuma tsarin magungunansu.
Insha Allah ta'ala ulsa kan ba maganin ma da ya fi nata sauƙi in mutum ya kiyaye wasu abubuwan da zai ci. Akwai abin da shafi farfadiya, akwai ta gado ita ma, akwai kuma wanda matsala take samun kwakwalwar, abu ya same ka sai wani abin ya fara faruwa. Akwai hatsari da irin makamancin irin wannan, ko faɗuwa a saman bene, ko faɗuwa haka kawai a ƙasa, ko yaro ya faɗi sai jini, ko ya bi hanyar da bai kamata ba. To ana samun irin wannan matsaloli. Su ma dai akwai hanyar da ake bi ake yin magungunan su, kuma insha Allah ta'ala in mun zo kai za mu ɗauki ma kowace cuta za mu yi magana a kanta. Akwai abin da shafi cuta ta ciki, ita ma tana ɗaya cutar da muke cewa tamar da dakhili ta ciki, wanda ba iya ganin ta da ido, sai dai a yi scan ko a auna a gani a gano mai matsalar cutar. Ita ce abin da shafi kwiɓa kwiɓa, wata cuta take kawo mutum a gefe ta ciki, kuma ita ba ta baya ba ne balle ka ce koda ne, ta nan gaba take kawo mutum. Za mu zo ita ma insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan ta, kuma tana yawan addaban al'umma, tana riƙe mutum ko yana sauri ko yana gudu kaga ya faɗi ko wani abu makamancin wannan. To daga ƙarshe na 18 muna da cutar da ya shafi jinnu, wanda su ma suna nan kuma suna da wuyar sha'ani sosai dangane da abin da ya shafi jinnu. Akwai su ma kansu ɓangarori kala-kala ne, duk insha Allah ta'ala za mu zo mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mai magana a kansu. Jinnun kansu sun kasu kashi-kashi kamar yadda aka sani. In mun zo dai mai aljani, da wanda suka yarda da su, da wanda ba su yarda ba, da wanda suka yarda da ruka, da wanda ma ba su yarda da rukiyar ba, duk dai in mun zo insha Allah ta'ala za mu ɗauka kuma za mu yi magana akan wannan ɓangare na abin da ya shafi jinnu, wanda turo su ake yi ko kuma su suke ganin mutum ko mace ko namiji ko yaro ko babba su fake a jikin shi da sunan an turo su, da kuma wanda bokayen ne ke turo su da sauransu. Duk dai insha Allah ta'ala za mu zo mu yi cikakken bayani ɗaya bayan ɗaya akan wa'annan cututtuka. Akwai sihiri wanda ya fi damun al'umma, ita ce cikon ta 19. Sihiri cuta ce wanda take damun mutane musamman a yau, wanda hassada ke kawo shi, ko mugunta ko keta, haka kawai ka cutar dan uwanka musulmi ko ma kirista ne, wanda Allah bai yarda addinin na musulunci ka cutar da mutum ba, balle ka je ka cutar ka. Uwa uba ma yanzu uwa ɗaya uba ɗaya ma wasu na yin wasu sihiri, gida ɗaya mata na yin miji, miji na yin mata, ko dan tana son shi ko dan tana son ta mallaki abin da ya mallaka na hannun shi. Duk dai wannan cututtuka ne wanda dukkansu cuta ne, kuma akwai maganin su da izinin Allah. Abu na ƙarshe na 20, cuta ta 20 shine ainu, wanda ita ce uwa uba, kuma kusan ita ce ummul haba'ith na dukkan wa'annan cututtukan da suke damun mutane a yau a rayuwa. Abin da ya shafi al'ainu, manzo Allah ya tabbatar da cewa sallallahu ta'ala alaihi wasallama ainu gaskiya ne. Idan mutum ya ganka, ko dai ya maka kallo na sha'awa ko dai na hassada, bai ce tabarakallah ba, sai ga cuta ta kama ka. Shi ba ganin shi ake ba, imani da ake da shi, shi ma wani al'amari ne gaibi, wanda kuma wajibi ne a matsayin mu na musulmai mu yi imani da wannan abu. Haka kawai idan mutum ya ganka, in ya maka wannan kallon ainihin ya kama ka, koda cutar koda za ta iya faruwa, hawan jini zai iya kama ka, ciwon baya zai iya kama ka, ciwon kai, ciwon ciki zai iya kama ka, ulcer za ta iya kama ka akan matsalar al'ainu. Duk kusan ita ce ummul haba'ith na dukkan wannan cututtuka da suke damun mutane. Ita ce wanda Hausawa suke ce ma baki ko ido, wanda kuma a taƙaice kusan kowa na ce mata maita, wanda shine a gargajiyance muka santa a matsayin maita. Za a ce wane ya kama wane, ya zo ya tsallaka shi, ko ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza da sauransu. Ita kanta al'ainun akwai tsare-tsaren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci ya mana bayani akan yadda za a bi mutum ya warke, kuma insha Allah ta'ala idan ya warke kuma za ka ga an samu waraka, hatta cutar da ke damunka ta wannan cutar da ta zahirantu a gare ka kuma za ta warke in ainihin ya warke. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace. To sai mafita, ina muka dosa, kuma yaya za a yi magungunan da muka irga a cutukan da muka irga, wace hanya za mu bi mu samu magungunan su? Gaskiyar magunguna, abin da shafi magunguna, abin da shafi cuta dai mun tabbatar cuta gaskiya ne, dan in bai kama ka ba ya kama dan uwanka. Kuma yana da wahala ka ga mutum ya rayu wasu shekaru bai taɓa yin komai na cuta ba, irin su ma su ne kaɗan a duniya. Kenan cuta gaskiya ce, kuma magungunan ta gaskiya ne. In ban manta ba, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadisi wanda ya inganta kuma Imam Hakim ya rawaito, kuma Albani ma ya inganta shi, wasu hahu Albani, haka Imam ya ce, shi ma ya inganta shi.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa, war Rasul sallallahu alaihi wasallam ya qul, annabi yana cewa, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, lam yada da'an illa wada lahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya saukar da maganinta, ko kuma tare da ita akwai maganinta sauƙaƙƙe. Cutar ba za ta sauko ba sai tare da maganin da za ta sauko, ko kuma sai da Allah ma ya saukar da maganin sannan sai cutar ta sauko. Wannan hadisi ne wanda ya kamata a ce kowa ya imani da shi a matsayin idan cuta ta kama bawa, to fa akwai maganinta. Mu a musulunci mun yadda komai yana da magani, ba abin da bai da magani. Idan ka ɗauki ɓangaren Kur'ani, Allah ya kira Kur'ani da cewa waraka ne shi. Karatun Kur'ani, ko ka sa a karanta maka ko a tofa maka ka sha, da sauran wa'annan tsarurrukan da ake bi na a warke, insha Allah ta'ala. Kuma in ka bi za ka warke, kuma imani za ka yi da gaibi. Manzon Allah ya ce akwai maganin komai. Allah bai saukar da cutar ba sai da saukar da maganin. Idan muka zo wani hadisi na gaba, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah maɗaukaki mai buwaya ya faɗi cewa, lam yanzil da'an, ba wata cutar fa da ta sauko, illa anzala lahu shifa'an, sai da Allah ya saukar da waraka cikinta, sai da Allah ya saukar da waraka, ya saukar da magani fa sannan cutar ma ta sauko. Illa ya rage, manzon Allah sai ce, alimahu man alimahu, wanda ya san wannan ya sani, wa jahilahu man jahilahu, wanda kuma ya jahilta bai sani ba, bai sani ba. To cewa cuta kaza ba maganinta mutulukan, wannan a musulunci kuskure ne, saboda zai ci karo da fahimtar magabata, kuma zai ci karo da kai tsaye magana ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ya ce tabbas ba cutar da ba ta da magani, kuma Allah bai ma saukar da cutar ba sai da ya saukar da maganinta. Daga ƙarshe nake ƙara maimaitawa, wannan gidauniya ta Darul Ahkam Global Media ɓangaren YouTube, insha Allah ta'ala za ta ci gaba da kawo muku wannan bayanai na wannan magunguna da za mu fara ɗauka ɗaya bayan ɗaya, mu yi magana akan cututtukan da suka sawwaka a wannan zamani namu, da suke damun mutane ko suke damun al'umma. Insha Allah ta'ala Darul Ahkam za ta ci gaba da kawo mana wannan bayanai ɗaya bayan ɗaya da sauransu, insha Allah ta'ala. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu kusan ƙarshen bayani dangane da wannan gidauniya mai albarka ta Darul Ahkam. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ƙara yaɗa su. Domin neman shawarwari ko ƙarin bayani, ga lambobin waya da muka ba da a farko, kuma za mu ƙara maimaita su a kan wannan. Muna da gidauniya ta Mai Biskit Islamic Medicine. A ƙarƙashinta akwai lambobin waya kamar haka, wanda kai tsaye za ka iya samun mu ka tattauna ko mu baka shawarwari akan abin da ya kamata, ko neman ƙarin bayani akan wasu magunguna ko kuma cututtukan da aka ji dangane da abin da ya shafi maganinsu. Akwai lambar waya kamar haka: 090 11 00 69 69 ko kuma 080 6446 1702. Wannan shine a taƙaice abin da Allah ya kawo mu yau muka yi bayani a kai. Da ƙarshe nake ba 'yan uwa shawara, ku garzayo ku binciki lafiyar ku. Ba a nan kaɗai abin da kuka ji a nan su ne kaɗai abin da muke da su ba. Muna da magunguna kala-kala, wanda wasu akwai su a ƙasa, wasu kuma sai in ka zo ne wajen gudun ɓacinsu da sauransu, sannan muke ƙoƙarin mu yi haɗa kuma ɗora mutum a kai da kuma shawarwarin da za mu bashi, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobi da muka ba da, insha Allahu ta'ala. A ƙarshe nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.